Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Batulu Ismail Isa. Ni haifaffiyar Jakara ce, Mararraba. An haife ni shekara ta 1972. Mun yi makarantu tun daga kan Islamiyya. Mun fara da makarantar Malam Yalo, daga nan muka shiga Darul Ma'arif Warure, nan wajejen Ɗandago. Muka gama ta shekara ta 1983. Nan kuma muka shiga makarantar WATC Goron Dutse Secondary kenan. To bayan nan ba mu sake waiwayar karatun boko ba sai wajejen 2001, inda na je na yi diploma na legal diploma in Shari'a and Civil Law. Bayan wannan kuma na sami karatu na NCE a ƙarƙashin NTI. Ita ma na gama wajejen 2008. Bayan wannan kuma na yi digiri na na farko a nan BUK, shi ma na karanta Islamic Studies and Shari'a, na gama 2011. Sannan kuma na ƙara gaba, na sami MA, ita ma a Islamic Studies, ita ma a dai nan BUK, wanda na gama 2016. To amma yanzu mun kuma ɗan lallaɓawa dai, mun koma muna ƙara wato digiri na uku insha Allah, wanda shi muna fatan shi ma Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Ita dai kamar yadda aka sani, shi karatu na Alƙur'ani ya zama kamar a jiki yake, ya bi jikin al'adar Bahaushe, tare ake tasowa da shi. To mu dai kan mun fara zuwa makaranta ta allo tun ba mu yi wayan komai ba. Abin da zan fi iya tunawa daga karatun Alƙur'ani shine akwai wata dattijuwa da muke zuwa, wato daga gidanmu muke gangarawa da ni tare da ayari sosai, ƙannan babana. Mu kusan kaka ce a gurin mu, muna kiranta Hajiya Yaya. Ita Hajiya Yaya tana koyar da yara ne karatun allo, shi kuma mai gidanta yana waje yana koyawa almajirai. Can wani lungu ne ziri, in aka shiga ta a yaƙi haka za a ɗan yi tafiya mai ɗan dama. To gaskiya tana kula da ɓangaren harafai, za a yi wa yaro rubutu allo an baki a haka, a iya a wanke, a sake rubuta. Tun a lokacin mamu ba ma kama alƙalami da hannunmu, haka dai ake ta yi. To bayan haka sai ita kanta primary da muka yi, Darul Ma'arif Islamiyyar mu da ike makaranta ce ta Islamiyya, ita ma nan gaskiya suna ba karatun Ƙur'ani muhimmanci. To su ma nan mun samu abin da muka samu. Akwai Islamiyya, makarantar allo ce, Islamiyya ce, makarantar allo ce kuma a nan wajejen Ɗan Dago, ana ce mata Irshadi Subiyan. A lokacin babban malamin mu'assis na makarantar yana nan. To gaskiya mun samu karatun Ƙur'ani mai yawa, kusan mafi yawan abin da muka samu na karatun allo na Ƙur'ani gaskiya a hannunsu ne. Mun yi karatu, mun rubuta da hannunmu, rubutun allo, mutum ya yi, ya je ya ba da hadda, ya wanke, ya dawo, haka haka muka yi abin da muka yi. To kuma ana cikin haka da Allah ya yi ikonsa muka shiga sakandare, Allah mai iko sai Allah ya isa ni na samu nasarar shiga WATC Goron Dutse. To a gaskiya wannan makaranta sun ba karatun Ƙur'ani muhimmanci da gaske. Babban abin da kuma ya fara jefa mu cikin lamarin karatun Ƙur'ani ka'in da na'in shine in aka tashi daga makaranta da safe, aka yi prep da yamma, to da daddare akwai zama da ake yi na karatun allo, na karatun Ƙur'ani, suna kiransa group.
To kowane group akwai group leader. Group leader ita ce malamar ku ta karatun Ƙur'ani. Gwargwadon izifinka, gwargwadon group ɗin da za a ajiye ka. To a nan ana karatu, ana karatu, cikin ikon Allah sai wannan makaranta takan tsara hatta 'yar musabaka ta cikin gida. Abin da zan fi iya tunawa, akwai musabaka da aka haɗa ta cikin gida, seniors ɗinmu sun shiga, abin nan gwanin ban sha'awa. To a haka kuma da wannan yanayi na musabaka ta ƙasa ta taso, sai ya zama na makarantar mu ta fita musabaka. Shekara ta 1986 aka fara musabaka, 'yan makarantar mu sun shiga. Abin ya burge ni sosai, ya ɗauki hankalinmu. Ko lokacin bana jin za mu fita senior 1 muka je kallon gasar karatun Ƙur'ani. A gaskiya abin da ya fara ɗauka hankali na, tun ban mazauna a hall ɗin ma an fara karatun ba, muna shiga ana ta shigowa, manyan mutane na ta shigowa. Wato abin da ya fara ɗauka hankali na a wajen filin gasan nan shine wani bawan Allah ya shigo. A mutum baya gani, yana da larurar gani, ga ɗan jagora yana riƙe da shi, amma ya shigo. Manyan mutanen nan, manyan malaman nan waɗanda zan iya tunawa, zan iya tuna dai Malam Tijjani Tukur Yola. Aka zo ana ta gaishe shi, naga ana ta larabci da wannan dattijan tsoho, wannan mara mai larurar gani. Kai, mutumin nan ya ban sha'awa. Aka zauna fa za a yi musabaka, ba sai na ga shi ma alƙali ba ne. Kai, mutumin nan ya karatunsa ya ban sha'awa, ya ɗauki hankali na da gaske. To wannan fita da muke yi musabaka, muna raka wa'yansu daga cikin ɗaliban makarantarmu. Daga cikinsu a wannan shekarar da waɗanda suka shiga wanda zan iya riƙe, akwai Rahinatu Sani, akwai Majida Nasir, akwai Ramatu Musa. Waɗannan su ne 'yan makarantarmu da suka shiga musabaka. To gaskiya sun yi tasiri a kan mu, mun fara tunanin muna sha'awar mu shiga. To da buɗe group da aka yi, buɗe club da aka yi na Quranic Club, Allah ya ji kan Malam Abubakar, to shine kusan jagoran wannan group tare da taimakon Malam Tijjani Tanko. Sun kula sosai ɓangaren karatun Ƙur'anin mu, kuma muka shiga club, muka fa duka hadda. Na ɗauki izu 10 a wannan shekara, banda shekarar da su Malama Rahina suka yi shekara mai kama, amma muka shiga, muka je muka yi. Alhamdulillahi, gaskiya karatu ya yi kyau, kuma ma muka samu dai har zuwa wato musabaka ta ƙasa wacce aka yi a Maiduguri. Ni a lokacin na shiga ta izu 10, kuma mun yi, mun samu nasarar ta, alhamdulillahi. A yanayin yadda tsarin musabakar yake, gaskiya a lokacin mata ajujuwa huɗu ne matakan musabakar su. Akwai izu 2, akwai izu 10, akwai 15, akwai 20. To a wannan lokacin ni na zo ta ɗaya a izu 10, matakin state kenan. Sannan a shekarar 1987, sannan kuma Rahinatu Sani izu 15, sannan Malama Ramatu Musa ita kuma izu 20. Ɓangaren maza, abokan musabaka waɗanda dai zan iya tunawa, akwai su Dr. Mudassir, akwai Dr. Aliyu Harun, akwai Gwani Shamun, wanda shi na ga a shekarar da Tangimi ma'i, ba dai zan iya tuna ko izu nawa ba ne, da Gwani Shamun, Gwani Lawi. To sannan kuma akwai Malam Ja'far, shi a lokacin shi ne ya yi na ɗaya a ajin maza baki ɗaya. Karatun Ƙur'ani yana da wannan. To yawanci Surorin Ƙur'ani akwai waɗanda in ka zo karatunsu zaka ga kamar sun ɗan tsaurara. Ni dai kawai surar da zan iya cewa ta ɗan bani gumi wajen haddata, Suratu Muhammad. Wani lokacin zaka ga an samu wani guri ana ta yin gyara, gyaran a sha wahala kafin ya gyaru. Allah ya ji ƙan Malam Abubakar. Idan gyara ya gyara ya gagara, yakan zaunar da kai, yakan zaunar da mu gurin da ya gagaran, tunda a lokacin ta dama makaranta ce ta Arabiya, sai ya ɗan fassara mana ayar. Ni dai yakan ɗan fassara. In kuma wasalin ne aka kasa gyarawa, sai ya ɗan yi li'irabi, ya ce ai kaza da kike gani fa'ili ne, saboda haka ki daina masa kaza, ga wasalin da ya kamata ki. Sai ka ga nan da nan kuma aka yi wannan gyaran, sai ka ga insha Allahu gurin ya fice, wato wahalar ta kwaranye, an samu sauƙinta. Burina ina ma za a ce in zama na samu makarantar da zan koyar da ɗalibai, nima na ga na haddatar da su Ƙur'ani. To wannan gaskiya burina ne, wanda kuma ina kan wannan buri, kuma ina fata Allah zai cika min shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.